Akwai buƙatar al'umma, musamman masu hali da ƙungiyoyi, su rinƙa taimakawa makarantun Alkur'ani mai tsarki. A zahiri almajirai masu neman ilimin Alkur'ani suna fama da ƙalubale kala-kala, tun daga kan abinci, suturu, lafiya, babban ƙalubalen ma shine rashin makwanci. Misali wannan wasu almajirai ne a tsakiyar daminan nan, ku dubi halin da suke ciki. Shin wai al'umma ba sa ganin irin yanayin da waɗannan yara suke ciki ne a cikin unguwanninsu? Ya kamata al'umma su kula da halin da almajirai suke ciki wajen tallafa musu da abubuwan da suke buƙata don inganta rayuwarsu. Gwani Musa Falaki shine babban mataimaki ga gwamnan Kano akan harkokin addinin Musulunci. Mun tambaye shi ko akwai wani yunƙuri da gwamnatin Kano take yi wajen inganta makarantun allo.
Ita wannan gwamnati gaskiya tana da wato fata da kuma ƙuduri na tallafa ma wannan tsarin. Kuma alhamdulillahi an ɗauko hanyoyi a hankali na yadda za a yi a tallafa tsarin nan. Duk da tsarin nan, ko shakka babu, duk iya ƙoƙarin da gwamnati za ta yi sai an kawo mata ɗauki, sai an kawo mata tallafi da ta ƙasa gwamnatin da kuma ita kanta ta jiha. Domin me? Domin yaran da suke tsarin nan tun daga shekara ta 2018 abin da ake magana yara ne sun kai kimanin miliyan 2.500 a jihar Kano.
Su almajiran.
Su almajirai sun kai tun 2018 sun kai kimanin miliyan 2.500. To yanzu wa ya san iyakarsu? Maganar wanka da wanki, mun samar da sabulai, mun samar da omo kamar yadda na faɗa, da sabulun wanka da sabulun wanki da omo na wanki. To amma maganar ma ruwa tukunna ita kanta wata danja ce. Za ka je tsangaya ka ga yara 2,000 fa, kamar yadda nake faɗa kullum, amma ba su da ruwan sha, ba su da ruwan wajen wanka da wajen wanki. Akwai makarantar da na je kwanan nan, wallahi ɗalibai a makarantar nan sun kai 1,500, amma banɗakin su guda ɗaya ne. Banɗaki fa guda ɗaya ne, kuma a cikin tsakiyar birnin Kano. Maganar wato shi kansa muhalli ɗin, a yanzu haka mun yi proposal, mun haɗa gwiwa da kwamishina na ilimi, an yi zane, an yi komai na tsangayu wadda gwamnati muna ganin insha Allahu za ta yi wannan, domin mun riga mun yi proposal kuma muna nan za mu miƙa shi ofishin gwamna, dan ba a riga an miƙa ofishin gwamna ba. Dan da an miƙa wannan abin ofishin gwamna, ya tabbatar da tuni gwamna ya yi wani abu akai. To amma mu daga ɓangaren mu dai ba mu riga mun gama kammalawa ba da kwamishina na ilimi.
Idan ta kammalu, kana sa rai za a samar da matsugunai ga su almajirai a tsangayensu?
In Allah ya yarda. Tsangayen nan da muke da su daga kan tsangaya zuwa makarantun allo kimanin 13,000 ne.
A Kano?
A Kano. Kimanin 13,000 ne. Da tsangaya da makarantar allo. Saboda mafi yawancin mutane ba sa gane menene tsangaya, menene makarantar allo. To za mu yi ƙoƙari mu samar da tsangayu. Ita makarantar allo kamar firamare ce ko sakandare, ita kuma tsangaya kamar university ce. Allo wadda take ba tsangaya ba, su ba su da wannan tsarin. Haka za su zo, wannan yaron kamar yadda kake magana, wannan ya kwana a soro, wannan ya kwana a dandari a ƙasa, haka zai ɗauko na yara. To shi sa muke so mu samar da waɗannan tsangayu a jihar Kano. Yadda aka zana su, akwai ɗakunan kwana. Za a yi ɗakunan kwana da ban ɗakuna da ainihin wato gadaje na zamani. Makaranta ce, tsangaya ce, za a zo a yi ta ta zamani cikakkiya, wadda duk tsangaya ɗaya a taƙaice za ta ɗauki kimanin kusan mutum yara 2,000, waɗanda za a zo a yi rumfa wajen darasu, wanda ko da ruwan sama ake yi ana cikin wannan rumfa, kuma rumfan nan da sola da komai, za a yi wannan darasu a cikin wannan rumfar. Sannan a maimakon wannan tsangayar da ake zagaye ta da gargari, abin da ake cewa gargari, wannan itatuwan da ake zagaye ake zama ake kunna wuta, to za a yi babbar wani tanti babba wanda a taƙaice zai ɗauki yara 1,000.
Ya kuma shaida mana cewa sun fito da wasu hanyoyi don ƙara inganta rayuwar almajirai a jihar Kano.
Mu dai a nan jihar Kano sai dai mu ce mun gode Allah, domin ba mu taɓa gaya ma gwamna cewar ga abin da ya shafi 'yan tsangayan nan ba, wallahi bai yi ba. Yanzu bari in gaya maka, Abu da shi ma na proposal na tura shi ofishin gwamna, kuma na dab da fitowan Allah yarda. Maganan ma jiz'i da yara suke karatu da shi da allo da suke karatu da shi, wallahi akwai wanda zai turo ɗansa saboda yanayi, wallahi bai turo shi da jiz'i ba. Ƙananan almajiran nan jiz'i muke saya musu. Yaro da bai wuce izu 1 ba za mu sai masa jiz'i ɗan izu 2 amma.
Aisha Lawal Hotoro ɗauke da rahoton.